Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin rahotannin Almizan TV wanda ni Mubaraka Mahmud Adam zan gabata. A makon jiya ne aka ɗaura auren wakiliyar ta Potiskum da angonta Adamu Yaro a Potiskum. Ga wakilinmu Ibrahim El Tafsir da labarin yadda bikin ya gudana.
A ranar Juma'a 27 ga watan Nuwamba na shekarar 2020 aka ɗaura auren ɗaya daga cikin wakilan jaridar Almizan da Almizan TV, Maimuna Malam Ayuba, da angonta Malam Adamu Yaro Isa Damaturu. Malama Maimuna Harisa ce marubuciya sannan malamar Fudiya. An ɗaura auren ne a ƙofar gidansu da ke unguwar tsohon gidan fursuna, filin Nashe, a yankin Balewa A da ke garin Potiskum ta jihar Yobe. Taron ɗaurin auren ya samu halartar mutane da dama daga ciki da wajen garin na Potiskum. 'Yan uwa da yawa ne suka yi ɗafifi, maza da mata, a gidansu amaryar. Malam Aliyu Sale daga Kaduna shine wakilci kamfanin buga jaridar Almizan da Almizan TV a wajen. Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Amin summa amin.
'Yan uwa mata na Sisters Forum sun gabatar da mu'tamar a Zaria ta jihar Kaduna. Wakilin Mufadal Muhammad Magaji ya halarci mu'tamar ɗin, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga can.
Bayan sauraron jawabai daga malaman da aka gayyata, daga bisani Sheikh Abdulhamid Bello, wakilin 'yan uwa na garin Zaria, ya yi jawabin rufewa. Shehin malamin ya fara da gode wa Allah Madaukakin Sarki da ya bada ikon ci gaba da gabatar da ayyukan gwagwarmaya. Shi ne har ya kai mu ga gabatar da wannan mu'tamar ta 'yan uwa mata a garin Zaria. Shehin malamin ya ce ya san ba shi kaɗai ba ne zai yi farin cikin ganin wannan taron, duk wanda ya ga wannan taron zai yi farin cikin gabatar da taron a nan garin Zaria. Ko da kuwa ba a ce komai ba, ko zuwa kawai aka yi aka ga juna aka tashi. Bare kuma ya ga an tattauna muhimman maudu'ai kamar maudu'in zamantakewar iyali da kuma maudu'i mai taken wace irin gudunmuwa sista za su ba wa wannan harkar da dai sauran maudu'ai. Shehin malamin ya ce ba wani dogon ta'aliki zai yi da yawa ba, domin batutuwar ba su wuce biyu ba. Na farko dai shine ilimi, saboda dukkanin abin da aka yi magana a kai to asasin su ilimi ne. Kuma dukkanin wani abu da za a fara, mata ne tushensa, domin kuwa su ne makaranta ta farko, kuma hakan ba zai yiwu ba sai da ilimi. Inda yake cewa Malam Hafizahullah ya sha faɗa cewa mata suna da gayar muhimmanci a cikin al'umma, saboda su ne madubin al'ummar. Dukkanin abin da za ku yi, ku saka 'yan uwa mata a ciki, sannan kuma ku sanya shi a ƙasan ilimi. Malam Abdulhamid Bello ya ci gaba da cewa ko da sista ba ta yi wa'azi ba, to ta kyautata shigarta, ta yi shiga mai kyau, shiga irin ta addini, sai kuma ta wa'azi, waton ta baki. A ƙarshe malamin ya ce yanzu dama ce da kuma ƙara shirya irin wannan mu'tamar ɗin da tabligi, domin mu a wajenmu mata da maza mataimakan juna ne, duk za mu yi aiki tare ne. Bayan kammala jawabinsa, Malama Hafsa ta yi jawabin godiya. Daga bisani malamin ya rufe taron da addu'a, aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Fadal Muhammad Magaji, Almizan TV daga Zaria.
Lajanar Resource Forum ta Da'iratul Am ta gabatar da taron Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam karo na 12. A bana dai an gabatar da wannan maulid ɗin ne a Gombe, kamar yadda wakilinmu Muhammad Adam ya aiko mana da labari.
An jira tare da gabatar da taron ne a gidan saukan baki, wato Maiduguri Guest Palace Hotel da ke unguwar New GRA da ke Gombe. Taron da ya kasance na 12 ne daga cikin jerin tarukan da Lajanar ta Resource Forum ta saba shiryawa a duk shekara a matsayin Maulidin Manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ya kasance wasu shekaru sukan shirya shi a wasu yankuna na wannan ƙasa, sai a bana ne Allah ya kaddara suka gabatar da shi a garin Gombe domin amfanuwa ga al'umman da suke wannan yankin na gabashin Najeriya. Masu jawabin farko suka gabatar da nasu kafin na mai jawabin rufewa, wato babban bako Sheikh Malam Yakubu Yahaya Katsina. Daga cikin manyan baƙin da suka halarci taron akwai tsohon kwamishinan shari'a MA Mai Lumo, kwamishinan noma Honorable Muhammad Magaji Gettado, Professor Alhaji Ɗanladi Abu Zaria, Alhaji Ibrahim Difa GSU Gombe, Sheikh Abdulrahman Abubakar Yola da dai sauransu. Bayan babban bako ya kammala jawabinsa ne, sai wasu mahalarta suka sami damar yin sharhin su dangane da taron. Sannan aka raba abinci da abin sha. Daga ƙarshe sai Sheikh Mala Yakubu Yahaya Katsina ya rufe taron da addu'a, aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Adam, Almizan TV, daga Gomben, Najeriya.
In dai da rabon so ke ce za ki zamo madubina, cika burina, kar na zamo da ban baya.
Aminci da yardar juna su ne sinadarin haɗa zukata biyu su zam ɗaya da ke kaiwa matakin zama tsintsiya maɗaurin ki guda. Lura da haka, iyalan Alhaji Malam Husaini Ningi da na Malam Abubakar Abdulkarim Laru ke shirin haɗa zukatan 'ya'yansu ta hanyar auratayya da yasa suke gayyatan ɗaukacin jama'a don shaida wannan aure tsakanin 'ya'yan nasu Saifullahi Husaini Ningi da amaryarsa da yardar Allah Suhailat Abubakar Laru, wanda tsarin fatihar auren zai gudana a ranar Juma'a 18 ga watan Disamba na shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 2 na rana a ƙauyen Laru da ke hanyar Gumau na ƙaramar hukumar Toron jihar Bauchi. Lallai samun kai cikin masu halartar auren Saifullahi da Suhailat al'amari ne na tarihi. Allah ya ba da ikon halarta, amin.
Samun ki yafi min daraja, a saki na samu hujja.
'Yan uwa mata na makarantar Nurul Islam da ke unguwar Bawa a ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna sun gabatar da Maulidin Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda sabuwar wakiliyarmu ta Saminaka Khadija Suleiman ta bamu labari.
An gabatar da maulidin ne a cikin harabar makaranta ta Nurul Islam da ke unguwar Bawa, kusa da Saminaka, ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna. An fara shi ne da ƙarfe 11 na safe tare da buɗewa da addu'a, sai karance-karancen Alƙur'ani mai girma daga ɗaliban makarantar. Daga nan aka gabatar da babbar baƙuwar da ta gabatar da nasiha a wajen maulid ɗin, wato Malama Karimatu Kabir. Malamar dai ta yi amfani da abin da Allah ya sanar da ita wajen zayyano kyawawan ɗabi'un Annabin Rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin su zamo abin koyi. Bayan kammala jawabinta ne aka raba walima, kafin daga bisani aka yi addu'a aka sallami kowa ƙarfe 3 na yamma. Taron maulidin dai ya sami halartar ɗimbin al'ummar Annabi daga yankin. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Sulaiman, Almizan TV, daga Saminaka ta jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Ɗaliban makarantar Fudiya na yankin Potiskum sun gabatar da taron Maulidi a cikin garin Potiskum, in ji wakiliyarmu Maimuna Ayuba.
An fara taron ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata, baƙi daga sassan garuruwa sun samu halartar taron. A ranar Asabar aka fara gabatar da gasan kacici-kacici daga fudiyoyi da suka samu halartar taron. Sannan aka gabatar da musabaƙar Alƙur'ani mai girma. Bayan nan yaran sun gabatar da wasanni da suka haɗa da gudun buhu, gudun kwalba, rima-rima da sauransu. Sannan an saurari karatuttuka daga bakin ɗaliban. Bayan nan an saurari jawabi daga bakin wakilin 'yan uwa na garin Potiskum, Malam Ibrahim Lawan. Sai kuma rana ta biyu, ranar Lahadi, shi ma an saurari fareti daga wurin ɗaliban fudiyoyi da suka halarci taron. Bayan sun kammala, Malam Ibrahim Lawan ya raba kyaututtuka ga makarantun da suka yi nasarar cinye wannan gasar da aka gabatar. Daga nan an saurari jawabi daga bakin hedimasta na makarantar Fudiya, Malam Ismail. Ya ji hankulan ɗaliban da su kula da karatuttuka na kowane janibi. A ƙarshe Malam Ibrahim Lawan ya yi jawabin rufewa, ya taɓo kaɗan daga cikin tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma magana akan muhimmancin karatu ga su ɗaliban. A ƙarshe Malam Ibrahim Jajimaji ya yi jawabin godiya ga 'yan uwa da suka halarci taron, sai kuma aka yi addu'a aka watse. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Malam Ayuba, Potiskum, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe.
Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki sun gabatar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a 'Yan Albasa da ke ƙaramar hukumar Dutsen Mata, jihar Katsina, kamar yadda wakilinmu Ibn Yakub Katsina ya aiko mana da shi.
Kamar da yadda kuke gani, 'yan uwa musulmi ne almajiran Sheikh Zakzaki na garin 'Yan Albasa ta jihar Katsina suka fito kwansu da kwarkwata domin nuna murna da zagayowar maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zagayen wanda ya gudana ranar Asabar 21 ga watan Nuwamban 2020, an fara shi ne da misalin ƙarfe 4 na yamma, kuma aka ɗauki tsawon awa 2.5 ana gudanar da shi. Masu zagayen suna tafi suna rera waƙe kala-kala nuna murna da yabo ga Annabi manzon tsira Sallallahu alaihi wa sallam, mazansu da matansu cikin sahu da tsari gwanin birgewa. A gefe ɗaya kuma, yara masu faretin ban girma ga Annabi su ne suka ƙayatar da zagayen, wanda suka haɗa da makarantun Fudiya 'Yan Albasa da Fudiya Tsaski da Fudiya Caranci gami da Fudiya Katsina da kuma sauran 'yan islamiyoyi na makarantun dare da kuma 'yan dandalin matasa da sauransu. Da yake jawabin rufewa bayan kammala zagayen, wakilin 'yan uwa na garin Caranci, Malam Umar, ya yi kira ga al'ummar musulmi da su haɗa kansu, sannan su yi koyan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na gaskiya, haƙuri da riƙon amana, wanda wannan ne yasa ake cewa manzon Allah Al'amin. Sannan daga bisani ya yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakin Sheikh Zakzaky Hafizahullah da mai ɗakinsa, wanda ake tsare da su bisa zalunci tsawon shekaru 5 a cikin yanayin rashin lafiya. Wannan kaɗai ya isa alhakin da ya jefa ƙasar Najeriya cikin mawuyacin hali, in ji Malam Umar. An yi wannan zagaye cikin lumana da kwanciyar hankali, lami lafiya, inda aka tuƙe a filin makarantar firamare ta Tsaski 'Yan Albasa. Ƙarshen rahoton kenan. Bin Yakub, Almizan TV, daga Katsina, Najeriya.
Da wannan rahoton shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Mubaraka Mahmud Adam nake cewa sai mun haɗu da ku a mako na gaba.
In dai da rabon so ke ce za ki zamo madubina, cika burina, kar na zamo da ban baya.
Aminci da yardar juna su ne sinadarin haɗa zukata biyu su zam ɗaya da ke kaiwa matakin zama tsintsiya maɗaurin ki guda. Lura da haka, iyalan Alhaji Malam Husaini Ningi da na Malam Abubakar Abdulkarim Laru ke shirin haɗa zukatan 'ya'yansu ta hanyar auratayya da yasa suke gayyatan ɗaukacin jama'a don shaida wannan aure tsakanin 'ya'yan nasu Saifullahi Husaini Ningi da amaryarsa da yardar Allah Suhailat Abubakar Laru, wanda tsarin fatihar auren zai gudana a ranar Juma'a 18 ga watan Disamba na shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 2 na rana a ƙauyen Laru da ke hanyar Gumau na ƙaramar hukumar Toron jihar Bauchi. Lallai samun kai cikin masu halartar auren Saifullahi da Suhailat al'amari ne na tarihi. Allah ya bada ikon halarta, amin.
Samun ki yafi min daraja, a saki na samu hujja.